Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan kafa tamu mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka saba kuma kamar kullum, sunana Usman Sale Jino, ex-soldier, chairman na ainihin JinoTV.net, kamar yadda muka fara gabatar da sunan gidan TV ɗin nan. A yau Alhamis, 2 ga watan Satumba, shekara ta 2021. Cikin ikon Allah, na zo da ɗan takaitaccen bayani akan wasu ƙorafe-ƙorafe ko wasu canje-canje da muka samu. Abu na farko, wannan kafa tamu mai albarka, mun kasance a Facebook, mun kasance a ainihin YouTube. Lokacin da muka buɗe wannan kafa tamu, mun mashi suna JinoTV.net. Daga baya muka canza mashi suna JinoMahadiTV.net. Cikin ikon Allah, yau kuma mun canza ma wannan kafa tamu mai albarka suna USJinoTV.net. A dalilan yin haka shine abubuwa ne guda biyu. Zan ɗauki na farko in maida shi na biyu, na biyu kuma zan kawo shi na farko. Mun samu ƙorafe-ƙorafe daga al'umma, musamman a cikin jihar Katsina. Wasu suna ta maganan cewa wannan kafa da aka danganta ta da Mahadi, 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 su ba su ji daɗi ba, duba ga irin kafan nan tamu masana'anta ce. Menene masana'anta? Dama aikin mu a nan shine muna ɗaukan hoto, muna da kyamarori, duk wani wanda ke da buƙatar ɗaukan hoto, passport ne, menene, ka zo za a ɗauke ka duk akan abin da ya shafi hoto. Na biyu, muna yin bidiyo, in ma gidan suna, gidan biki, wani taro na siyasa, wani karatu, wani menene da an gayyace mu, da ikon Ubangiji za mu je mu ɗaukan bidiyo a wannan waje. Abu na uku, duk wani wanda yake buƙatar ra'ayinsa ya zo ya faɗa ga al'umma, ko nasiha ko menene, ya zo, insha Allahu ta'ala za mu yi ma damar babu zagi, babu cin mutunci, babu cin zarafin kowa. Abu na huɗu daga cikin aikinmu shine duk wani wanda ya kasance na ƙasa ne, na sama da shi ya zalunce shi, yakan iya garzayowa gidan TV namu mai albarka ko wannan kafa tamu mai albarka. Za mu je mu biyo diddigi, da ikon Ubangiji za mu ɗauko, za mu watsa duniya kowa ya gani. Sannan wancan da yake tunanin babba ne wanda ya zalunci, shi ma za mu bi shi. Kamar yadda muke bin wasu cases da suke faruwa a nan cikin garin Katsina. Ku yi haƙuri kwastomominmu, har ga Allah danganta wannan suna da muka yi, suna ne da ya mana daɗi. Kamar yadda muka riga muka sani, kowa yana yi ma abin kasuwancinsa laƙani mai kyau. Mu ɗauka misali Kaduna, akwai Nagarta Rediyo. To, malam, duk wanda aka ce masa nagari ne, nagartacce, ai an yabe shi, abu ne mai kyau. Akwai Alheri Rediyo a Kaduna, duk da mun ci baya, wallahi al'azim mun ci baya. Duka gidan rediyo muke da nawa muke da su a Katsina? Gidan TV nawa muke da su a Katsina? Masu kuɗin mu ga su nan sai dai a buɗe gidajen mai, malam, sai kuma ɓangaren kasuwanci. Waɗanda masu gidajen man nan jihar Katsina ba su ƙi a ba su damar su dinga buɗe gidan mai a cikin maƙabarta ba. Wal iyazu billah. Maƙabarta malam, yanda in an kawo gawa, motar da ta kawo gawa ko mutane suka biyo gawa, kila za su ɗan kara su sha mai. Masu kuɗi, masu dukiya ta jihar Katsina, ku yi ƙoƙari ku haɓaka mana ire-iren waɗannan kafa. Ko ba komi, ko ba komi za ku sada zumunci ba ƙarami ba, banda ainihin alkhairan da ke cikinsa. Ƙarin bayani, a je Kaduna malam, ku je Kano, ku kallo, Jigawa ma wannan ku je Jigawa. Danganta wannan kafa tamu da muka yi da Mahadi, Allah ya riga ya sani, wanda ake kira Mahadi wane ne, wane ne, babu wani wanda ya ɗauki nauyin wannan kafa tamu sai ni Usman Sale Jino. Komi da komi ni na yi shi. Babu wanda ya bani ko sisi. Tun daga rijista da muka yi na state Cooperative Affairs.
Ga su nan kamar haka. A Katsina State muka je muka biya muka yi shi. Saboda me? Muna son mu yi abu ne A dokance, a hukumance. Mun riga mun yi rijista ranar 23 ga watan Agusta shekara ta 2021 da ainihin jinomahaditv.net. Shi ne suka ce Katsina State Cooperative Society Limited. To alhamdulillah, yau kamar yadda muka magana, yau Alhamis 2 ga watan 9 shekara ta 2021, mun canza ma wannan gidan TV na mai wannan gidan kafa ta mai albarka suna, wato usginotv.net. Wannan shine ainihin magana ta farko. Magana ta biyu, kamar yadda kuke gani ga kotu nan mun je mun yi affidavit yau yau ɗin nan muka yi shi. Ga ainihin abin da registration number namu wanda muka yi na wannan cooperative affairs ɗin nan, ga ta nan, sannan ga sunan da muke da shi da, ga wanda muka canza yau, ga date. Cikin ikon Allah, har ma da na je kotu wani iftila'i ya faru da ni. Malam, na tafi daga nan na je banki, dama ina da ƙoƙarin yau in tafi Kaduna. Ina zuwa na je ne wannan affidavit ɗin da shi Kaduna yau. Na je banki na cire 'yan wasu 'yan kuɗi, ina ɗan tare da wasu, na ciro naira 100,000, ina da 50,000 da 'yan kwabbai haka. Malam, ashe ana bi na daga bankin ne, a can kotun ne, Federal High Court. Malam, aka balle mana makulli abin da kidin mota, aka shiga aka ɗauke mana wa'annan kuɗi. A cikin kotu Federal High Court Katsina, wa iyazu billah. Wanda yake abin an kai hari ga a NDA malam. Muhallin shahid, muna akan magana akan wannan. Mun canza ma wannan kafa ta mai albarka suna daga Jino Mahadi TV zuwa usginotv.net. Abu na biyu, duk wani wanda yake da irin wannan suna Mahadi, Allah ya riga ya sani ban alakanta da sunan kowa ba. Kamar yadda ne magana a baya, kowa yana alakanta abinsa da suna mai kyau. Na yi maganar Mahadi a musulunci, an tabbatar mamu akwai wani bawan Allah da zai zo wanda zai tabbatar da adalci. To tunanin mu ma wannan kafa tamu ga ta nan ta zo sabuwa ce, za ta kafar da adalci da gaskiya ga al'umma. Shi ya sanya muka mata wannan laƙani din. So duk wani wanda yake tunanin kamar an yi amfani da sunansa an sanya, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri ya mamu afuwa. Ɗazu da na je High Court, akwai wani mai gidana, shi ma Alhaji Mahadi ne, Barista Mahadi. Har na shiga ofis nasa da niyyar mu gaisa, cikin ikon Allah baya nan. Suna ne mai kyawu a musulunci. Ban danganta wannan da sunan kowa ba. Ban danganta wannan gidan abin nan kafa tamu da sunan kowa ba. Wannan shine ainihin magana. Idan har wasu suna tunanin wancan kaza, wancan kaza, to Allah shine shaida. Allah shine masani abin da ke cikin zuciyata. Duk inda zan je gaban Ubangiji da ikon Ubangiji zan iya kare kaina. Ban danganta wannan kafa da kowa ba, babu wanda ya taimaka mana akan wannan al'amari face mahaifiyata da sauran dangi da kunan da kuke muke ta zirga-zirga da ku bayan Allah. Yana ba da haƙuri ga waɗanda suka ga wannan suna bai masu daɗi ba. A yi haƙuri, alamin ce a mana afuwa. Na cire, ko in ce mun cire, mun maida shi US Jino TV, in har ma hakan zai ci gaba da ainihin tafiya. Wa'annan bayan Allah, Alhaji Mahadi Shehu, mai wannan kamfanin nan na Dialogue ko, suna da ɗan samun takun saƙa da gwamnatin jihar Katsina, ko in ce ɗaya daga cikin jigogi na gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Mustapha Ina, sakataren gwamnati. Na kasance tare da Mahadi. Allah ya bani sa'a, wane ne in ga Mahadi a duniya? In ban da wani taro da muka je, Allah ya sanya ya je. Na ɗan samu na ga ana masa tambayoyi, ni ma na ɗan jefa tambaya ta. Ka san masu koyon jarida ba mu abin da koya ne sai mun ɗan abin da na ɗan jefa tambaya ta. Allah ya taimaka tambayar ta ta ɗan yi armashi armashi. Shine har na buƙaci ganin sa, bayan muka zo muka ɗan tattauna. Satin da ya gabata, yau Alhamis, yau sati na ɗaya, ina ofis ɗin sakataren gwamnati. Shi ma na same shi mun tattauna. Jama'a, mun tattauna. Shawara ta ga wa'annan bayan Allah, Alhaji Mahadi Shehu, Dr. Mustapha, wallahi al'azim ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku sasanta kanku. Ku musulmai ne. Duk kowa ya mun san cewa kowa yana yi domin ci gaban jiharsa, domin kishin al'umma. Amma wallahi al'azim wannan kace na ce babu inda zai kai ku. Ku ji tsoron Allah, ku sasanta kanku. Ku sasanta kanku. Wannan kacen na ce zuwa kotun nan kan shi, a ce kana kwance gidanka ka tuna gobe za ka koma kotu. An ɓata maka wasu abubuwa.
Ba alkhairi bane ba ko kaɗan. Babu abin da zai wannan zuwa kotun zai ƙarar da zai ciyar da mutanen jihar Katsina gaba. Wallahi al'adun, ku ji tsoron Allah, ku sasanta kanku. Fi sabilillahi, yanzu yanda ake rayuwa ga hannu wannan. Jama'a, a ƙarshe ina ƙara nanatawa, wannan kafa ta mu danganta ta kowa ba. Ni ne na ga sunan ya mana daɗi na sanya, amma alhamdulillahi mun riga mun canza, ga affidavit na a kotu. Ga affidavit na a kotu, na je na yo shi maimakon in rubuta application da ake cewa na changing of name or mistake, abin nan kuskuren sanya suna ko makamancin haka, na je kotu na yi rantsuwa. Gashi nan na yi komi. Sai a taimaka addu'a, mu taimaka juna addu'a. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar nan tamu. Allah ya haɗa kawunan shugabanninmu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ma rayuwar mu albarka. Allah ya ma rayuwar shugabanninmu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode.